Ya je karatun haya Islam. Na ce a'a, kai ƙaramin yaro ne, larabcinka da iliminka na Arabiya bai ƙarfi ba, ka koma Arabic Teachers College, ka ce wa babanka na mayar da kai can. Ga shi a zaune, ina ɗan yaro haka, amma fa yanzu profesa ne. Yawa, sai dai na girme shi a shekaru. Ya je ya yi, ya dinga karatu, duk abin da aka sa sai je ya yi. Gashi Allah ya bashi basira. Sai zo ya ce to bari ya zo Filato ya karanta a university ta Jos. Sai wayansu suka ce ba a da buƙatar aikinka, suka rubuta takarda suka bashi. Na ce to ina mahaukatan Birom da suke zaton mu Hausawa ake ki, to shi ma Sanin Bahaushe ne, ya yi laifi ne? Suka ce ka san za ka wani mutum sai ya ce saboda kayi kaza kayi kaza. Sai suka ce ba su da buƙatar aikinsa. Ya ga to shi kuma ya yi karatu ya zama lauya, ya ce wane mutum? Ya ce ba wanda zai mun wannan tsiyar. Sai ya je kotu, ya ce an zo na aiki an ce wai an dakatar da ni, ba ma dakatarwa ba, wai an kore ni. Shikenan aka kai gaban hukuma, sai ya ci shari'a. Aka ce kuma da shi bakin aikinsa, ɗan Najeriya ne, Birom ne, ɗan jihar Filato, kuma yadda shi. Sai suka ce su za su yi appeal. Aka ce a nemo kuɗi, a nemo kuɗi, a ce ai murɗa murɗa. Suka je sai aka ce wai an warware wannan shari'ar da aka fara yi. Ya ce to amma ba ita ce ƙarshen kotu ba. Ya ce ya kai Supreme Court. Da jama'a, alhamdulillah rabbil alamin, a taya ni munna. Wannan ɗan nawa yanzu an ɗauki wani yanki a Najeriya an sa shi shine shugaban zaɓe INEC. Sa Alhaji Muhammadu Sani an haihu. Kuna ji? Sai wayancan da suka kore shi ba hujja, kotu ta rusa, suka ce za su je gaba, sai suka rubutawa in an zo tambayoyi ku ce ai korarre ne, an kore shi a University of Jos. Suka aika wani kuma daga Benue ya ce korarre, wata ita da tana so a batta a maimaita mata, ta ce korarre ne. Kullu bi ni'matin, duk wanda Allah ya wa ni'ima wallahi sai an mar hasada. Aka zo majalisa ta zo suka ce a tambaye su ya za a yi ga soke-soke a maka. An ce kai korarre ne, ya ce ni ba korarre ba. Ya ce an zo an ce an kore ni ba hujja, na kai ƙara na kada su. Suka sake munamuna, aka ce wannan kayarwar da na musu wai an rushe ta. Ya ce na kai gaba. Ya suka ce to a tura a je a binciko. Da aka je aka binciko sai aka ce dai yadda ya magana nan gaskiya ne. Sai aka ce kai da Allah wannan magana su magana banza ce.
Allahu Akbar.
An tabbatar ma jiya ko shekaran jiya.
Alhamdulillah.
Yawa gaskiya ni wato shugaban kwamitin wani tsohon gwamnan jihar Kano, wa da yake da suna? Kabiru Gaya. Allah saka mata alheri. Ya ce a tambaya yana cikin wata siyasar gwamnati ne? Aka ce shi ba ɗan APC ba, shi ba ɗan PDP ba. Ya ce da ɗan wata siyasa ce Ba za mu naɗa shi ba, kar a zo zaɓe ya zo ya san rai. Aka ce a baya da wata shi baya ciki. Aka ce to waccan ɗayar ita ce mai ba shugaban ƙasa shawara akan 'yan labarai a yanar gizo. Ya ce to aiki kina goyon bayan wata siyasa da take mulki yanzu, mu ba za mu naɗa ki ba, kai ki je ki san rai. Aka ce fita.
Allahu Akbar.
Ta fita, sai aka samu wata babbar inuwa a Najeriya, ta ce ku mayar min da ita a sake. Aka dawo da ita, aka ce babba ya ce a sake. Suka bi rigaya suka ce da Allah ku kore ta, ai mu ba siyasar gwamnati muke yi ba, ba za mu sa ta ba. To ni a guri na Kabiru Gaya mutum ne. Allah ya sa ya gano corona haka.
Amin.
Inda mutanen nan namu sun gano sharrin bature, wallahi wata rashin kunyar da ba a yi ba. Da Allah yanzu idin nan da muka sa rai saura kwana 4 ya zo, namu ne na musulmi ko na Yahudi ne? Namu ne na musulmi ko na Kirista ne? Namu ne na musulmi ko na 'yan bautan magiro ne? To sai na ji wani kafiri wai ka a yi wai sabuwar corona ta fito, kar a je idi. To sai ka mutu. Kul mutu bi gaizikum.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya umarci manzo Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa kafirai haushin da suke ji na musulunci, wallahi ba za su iya mai da musulunci ba, amma in dai ba tuba suka yi ba, to da bakin ciki za su mutu mutu kake.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce kul, ka ce da kafirai, mutu bi gaizikum, ku mutu da murtukakken bakin cikin ku.
Insha Allah.
Kuna ɓoye wa duniya abin da yake ranku na kin musulunci.
Haka.
Jama'a ba za ku iya ɓoye wa Allah ba.
Wane mutum?
Inna Allah alimu. Lalle Allah masani ne bi zati sudur, da abin da yake cikin kiraza. Yanzu zai kulla munafunci a zuciya ce Allah bai sani ba.
Wane shi?
To kai mai ce corona sabuwa ta zo, to ta cinye ka. Jama'a, mai shirin idi, mu musulmi, kai da baka so kai zamanka. Ranar idi ranar da Allah yake wa musulmi gafara ne ninkin ba ninkin. Allah ka mana jin kai, Allah ka mana rahama, Allah ka daga darajojinmu. Kuma wannan sunansa Idul Adha, idul lahiya. Da ka duk mai hali yayi lahiya, mai hali ya wa gyatumarsa lahiya, mai hali ya wa babansa lahiya
Hore mana. Hore mana.
wanda ba zai iya ba, mai hali ya wa abokinsa. Yahudu sun fita a guje, sun je sun razana Larabawa. Corona, karatu, corona. Ashe wai su ba sa san ai haji. To kuma ba su iya rufe hajin ba. Ko wallahi a hajin bana ma da ɗan Najeriya a ciki.
Allahu Akbar.
‘Yan Najeriya akwai su a haji bana.
Akwai.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Yawa. Ko yaran Yahudu na so ko ba sa so. Suwa yaran Yahudu? Yahudin da yake bai yarda da musulunci ba a zuciyarsa.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Ko ya sa rawani banza ne.
Kwarai.
Suwaye yaran Yahudu? Musulman da ya tsorata da Yahudu ya ce gurin Yahudu zai yi fatawa, ya za a yi tsawon rai? Jama'a, Yahudu yana da ba da tsawon rai?
Abada.
Kai yaran Yahudu, ku dawo gida. Wallahi su ma sai sun mutu. Ba mai tsoron mutuwa kamar Yahudu. Amma Allah ya riga ya gaya musu suna wahala banza. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya gaya wa Yahudu shi ya san asirinsu. Ya ce, ƙul ya Rasulallah, ka ce, ko Yahudawa, innal mauta allazi tafirruna minhu, tabbas mutuwan nan da kuke gudu kuna barin inda take a ganinku, fa innahu, to tabbas shi mutuwa mulaqikum, kacam sai ya kama ku. Akwai wani shugaban ƙasar Yahudawa, mutuwa ta tunkaro ta dankare shi, suka ce ai gayya a tare shi, ya faɗi pop ɗal ɗal ɗal. Sun ce sannu baban Yahudu, ba ya iya ansa, bai ji ba. Suka yi shiru, suka ƙi ce ya mutu. Shugabansu ne, to amma an naɗa wani. Anya yana nan? Anya yana naka naɗa sabo?
Na.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, ji Allah. Allah kuwa baya faɗa ta tashi.
Har abada.
Wato yanzu Yahudu baya mutuwa kenan. Kwanakin baya da 'yan Falasɗinu zalunci ya ishe su, suka yi yunƙuri, suka ce in ba a gatari ba a ƙota. Sai ga shugabannin Yahuda suna ce a tsaye da wuta. Aka ce a yi. Sai suka ce a tsayar ba sharaɗi. A ga mu.
Allahu Akbar.
Wannan ɗin an yi bana ko ba a yi ba? Mutum ne kawai ya ga ana an tayamar bindiga daga go kaza ta cinye guda kaza, ga tsoron mutuwa. Ina wani mugu ya mutu. Sai a tsaye da wuta, aka ja.
Yanzu aka fara.
Suka ce a tsayar ba sharaɗi. A ce to shi na dafa wa shaidu. Bana an watsa irin wannan labarin.
Kwarai.
Sai dai ko ni ne ban ji sosai ba.
Haka ne.
An yi?
Ai.
To gujewa mutuwa wallahi ba zai yiwu ba. Bahaushe yi wani kirari ya ce wane mutum in ji mutuwa, aka ce in ji mutuwa. Wane mutum in ji mutuwa. Wato wallahi in ka gama ya kwana a duniya dama akwai ranar zai kwana. Wallahi wanda yake ba zai ga yau ba, wallahi bai ga yau ba. Yawwa. Saboda haka ya jama'a mu shiri da kyau. Matasa yan babur, mutanen kirki, mun daɗe muna alaƙa da ku. Wani mugun gwamna jihar Filato kafin zuwan Barista Lalong ya sa 'yan babur a gaba uku. Ba za su tuka babur ba, ba za su an ce mene kasa ci abinci. Ya zo ya raraki samarinmu guda 604 ya kashe. Ya kama masu yawa ya kai su gidan yari ranar Asabar da Lahadi. Ba fayil. Manufarsa sun mutu ke can. Allah ya rushe shi. Kuma ya rushe shi. Yanzu ya gudu, ina zama yana Kano yana ɓoye. Ashe wani na zuwa garin wani? To, jama'a, wallahi kuɗi baya saya wa mutum farin jini. Wallahi in ka ganka ka karɓi Allah ne.
Kwarai kuwa.
Jama'a, shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari cikin kirkin raguna ya je ya ƙara tsawon hanyar dogo ta jirgin ƙasa.
Eh.
Ya je Kano, ya je Katsina. Idan ka ga irin dafifin da Kanawa suka yi wajen karɓan shugaban ƙasa Buhari, sai ka ce, a ashe bai same ba.
Allahu Akbar.
Ko an gaji da shi?
Na.
To kai da ka cuci mutane, kai shugabancin ƙasa ka ƙona leshi a Kano, kai ma je ka magana ka farin jini.
Ah.
A daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
Allah ka taimake mu da gaskiya. Da jama'a, shugaban ƙasa ya je har gidan sarkin Kano. Sabon. Yawa, don karka zaci kaza kanki da motsi. Yawwa. Dan duk mutumin da bai san darajar kansa ba. To, da annabi ya nemi aiwa mutum rahama sai ya ware banda wanda bai san darajar kansa ba. Ya ce, rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Kai in kai sarki ne, ka san kai sarki ne. Kai in kai mai wa'azi ne, ka san kana wa'azi. In an kai almajiri ne, ka san kai almajiri ne. In ke mata aure ce, ki san ba karuwa bace ke. Rahimallahu imra'an alima qadara nafsi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Kai Buhari akwai farin jini. Wato da aka tashi, in je wa masu bani labari. Don kaka ce na ina gun na fito ba na gun. Yawwa, aka ɗauke shi kawai kai masu mulki a jirgin kawai so sai ƙofar sarkin Kano. Kun san gurin da fili. Aka sauke shugaban ƙasa cikin amincin Allah. Wallahi malam da Buhari ya fara tafiyar soja. Sai ga samari suna ce, ashe dattijan nan ƙarfi ne da shi haka. Na ce to kun ga yadda kuke ce mar yana da ƙarfin nan, na sani ya girme min da yawa. Amma ni ma iya nawa shekarun ni ma akwai mutanen samarin da suke ce har yanzu da sauran ƙarfin ka ko babu?
Akwai.
To kuna son ba ku asirin?
Ababu.
Saurayi kana son asirin tsufa da ƙarfinka?
Eh, eh.
To ni ban taɓa shan giya ba. Kuma General Buhari ya ce bai taɓa shan giya ba.
Allah.
Kai, da tsohon mara shan giya, da tsohon mai shan giya daban-daban.
Bambanci. Ƙwarai.
Haka ne? Ya kuka ga asiri?
Ya kai, ya kai.
To akwai wani magani, maganin da ba za ka karace ba. To riƙa shan madara da ɗumi.
Allahu Akbar.
Ka gani? Mutanen Afghanistan akwai mai shekara 120 yana iya dako. Sai aka zo mutanen BBC suka ce to ya aka yi haka? Shekara 120 kuna iya ɗaukan kayan dako? Suka ce ya aka yi haka? Suka ce muna karyawa da madara da sassafe.
Allahu Akbar.
To wannan asiri ai sun kai sun kawo ko?
Sun kai. Sun kai. Ƙwarai kuwa.
Idan mun yarda da wannan, to mai kiwon tumaki da awaki mu samu madara, mai kiwon shanu da raƙuma mu samu madara, kar mai kiwon alade,
Ah, ina. Ko kare.
kar mai kiwon biri, kar mai kiwon kare.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai kana da rigarka a daji, ƙwari sun maka yawa, to a daruratu tubihul mahzurat.
Ƙwarai.
A musulunci an ce to an yadda ka yi wa kare ka koya mar ilimi. In ka koya mar ilimi, ka raraki dabbar daji, karen ya fi ka gudu ya je ya banke, to ko kafin ka isa ya mutu. Wato ka yanka naman farauta ne za ka iya ci, domin shi karen da za ka sake shi sai da ka ce bismillah sai ka cuna shi, to wannan ne yanka. To kaga kare ma da aka koya mar ilimi ya yanka an ci. To wanda ya ce Allah ne shehunsa ne Allah, in ya yanka a ci.
Ba za mu ci ba.
Wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya yanka a ci.
Ba za mu ci ba.
Allah ka tsare mu da lalacewa.
Amin.
Wallahi wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zage shi, Shari'ar musulunci ta kashe shi.
Kwarai.
Ko ku kashe shi ko ba ku kashe shi ba, gawa ce take yawo. Yawa, kuma ko da ya dawo ya ce ya tuba, to wannan tsakaninsa da Allah. Amma tun da doron duniyan nan ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai an kashe shi.
Kwarai.
Amma a je a duba littafi.
Haka ne malam.
Yawa, kar a yi daka.
Haka ne.
Lokacin da aka zo wani ba ma guje ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani babban birni, sai aka ce wai a zo a zauna a ji me zai ci. Nace a ji ya nana ta zagin annabin mu ji, nace banda ni. Aka ce banda kai, nace eh, ga dalili na. Allah cikin Alƙur'ani ya ce
Wa ila sami kuma kitab.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allahu akbar.
Jama'a, alarama me ya karanta mana ne?
Alqur'ani.
Littafin wa?
Littafin Allah.
Zancen wa?
Zancen Allah.
Wanda tsawon zamani baya mayar da Alƙur'ani tsohon yayi.
Har abada.
Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, wallahi tabbas an sassaukar cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22 a wani ƙaunin, kuma shekara 23 kawai a faɗa a huta. An sassaukar fil kitabi, cikin littafin nan sananne Alƙur'ani, an cewa iza sami'tum, ya ku musulmi da kuka imani da Alƙur'ani, in kuka ji, idan kuka ji
Na'am. Na'am.
ayatin lahi, ayoyin Allah nan na cikin Alƙur'ani, yukfaru biha, ana kafirce mata. Kuka ji wani na kafircewa aya Allah, shi'awa ne ko mushrikiwa ne ko ɗan ɗariƙawa ne, har kuka ji wa yustahza'u biha, kuka ji ana izgili da ayar Allah, aka ce ai salatul fati ma ta fita. Izgili ko darajawa?
Izgili.
To in kuka ji Allah ce fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da su. Lokacin wannan ba magujan yayi zagin ne, amma ayar ta ce fala taqudu ma'ahum, ko bata faɗa ba?
Ta faɗa.
Kar ku zauna tare da su ya ku musulmi. Ba an ce wai ha abada ba, ƙofar tuba na buɗe, hatta ya huɗu fi hadithin ghairi, sai sun sake wancan zagin Alƙur'ani, sun sake sukan Alƙur'ani, sun sake cewa suna da abin da ya fi Alƙur'ani, suka zauna za su yi wata maganar ba wannan ba. To nan in kun zauna da su ya yi daidai. Innakum, tabbar ku da na ce kar ku zauna da su in suna izgili da ayoyin Allah, suna kafircewa ayoyin Allah, kuka ce a zauna din kawai. To innakum, lalle ko idan in har kun yadda, misluhum, misalin su kuke. Wallahi tallahi, ka ringa auna abu da kanka ma tukuna. Yanzu ya za a sami 'ya'ya na halal, ga ubansu ga gyatumarsu, sai wani ya mulmula ashar ya ce wa baban da ya haife ka, ka ci kaza kaza kazar ubanka. Don Allah.
Kai.
A ce to ɗansa ya zo ya maimaita me ya ce wai?
Haba ina.
In ɗan ya yarda ya ce zai shi ma zai mulmulo ashar ya ce haka ya ce, to shi ma bai zagi uban ba kenan. To uban kowa wallahi manzon Allah ya fi gabansa.
Kwarai.
Uban kowa.
Kwarai kuwa.
To wani ya je zagi manzon Allah a ce zo ka faɗa wai me kace?
A ina.
Ba.
Wannan magana ba ta yi ba fa. Amma shi a shi zai yi. Ɗan tsalle-tsalle ma zai yi. Yan dariƙa ma za su yi. Da akwai miyagun maganganu a littattafansu. Tun suna musu. Wala da aka zo wannan ɗin ya zo, sai wani matashi ya ce, wannan mutum ba ma guje ai ce Allah tsine maka albarka. Ya ce kai ka sa muna zagin malaman izala suna karantar da tauhidi, sai ka tura ka ce a je a zage su. Ya ce wala sai yau ya gane.
Allahu Akbar.
Ya ce gwamnati ki yi hukuncin da ya wajaba. Ce in ba haka ba sai ya faɗi wata magana.
Allahu Akbar.
To dan ka zo kana yawa mutane burgawa, kai ma musulmi ne, kai ma ahli sunna ne, eh kai aka ba. Amma da aka zo Yahudi ya ce kar a yi sallah, Yahudi ya ce kar a yi aikin haji, sai aka ga ku ne da takunkumi kuna ce eh mana ai elite ne, ai elite ne. Yawa elite ya zagi haji ya ce elite, elite ya ce ka yi sallah ya ce elite. Kai
Kai.
wanda zai wannan munafiki ne
Kwarai kuwa.
ko mai imani? Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah jami'ul munafiqina, zai tattaro masu musuluncin baki a ransu ba su yadda ba. Suka ce ba Allah kaɗai ne zai ɗaure ba duk da corona. Suka ce tun da corona ta ce in an yi sallah za ta ɗau mutum a daina. In ji su. Ba na ƙaga musu ba ne. Ba zan kuma ƙagawa kowa ban Allah da ha abada.
Insha Allah.
Kuma ni fata na Allah ke ko bayi.
Amin.
Amma dai sun faɗa.
Sun faɗa. Kwarai kuwa.
Yawo gida gidan gwamnati. A daina sallar juma'a. A daina asham. A daina tafsiri.
Oh.
An samu wanda suka yi a ƙasar Masar.
Najeriya.
Har Najeriya.
Kwarai.
Allah ka keɓo bayi. Wato kai duniya akwai ban tsoro. Billahi allazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa bai yi kama da hankali ba, bai yi kama da musulunci ba. Jama'a, a mu musulmi akwai ƙa'idar yanka kan a ciko ba?
Akwai.
Yan yanar gizo ku je ku bincika. An kama wata inyamura a Abuja. Ta ɗebo ‘ya'ya watakila na Hausawa ne, watakila na Fulani, watakila na bare-bare, watakila na inyamuran ne, watakila na Yarabawa ne. Ta tara su a wani ɗaki. Ta samu yaro ƙarami haka ta ɗauke ta fa! Sai ta buga shi a bango. Ta gaba da ta sai a sa magi sai ta miya. Hotel hotel nawa na inyamura. Ya ta iya girki. Security Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Ina mai raina mana security Najeriya? Ka ji kunya. Sun kamo ɗan tawayen inyamurai a ƙasar can.
Kwarai.
Ba kun ce suna da makamin da ya fi na Najeriya ba, ya aka yi aka kamo shi? Kuna magana banza, kuna sukan ƙasarku, ba ku da basira. Suwa marasa kirkin Najeriya. Ko ba haushe ko ba fulatani ko inyamuri ko waye ma ko ba yarrabe ko ba barbare, inda yana zagin ƙasar da Allah ya bashi banza ne, bai da hankali.
Kwarai kuwa.
Amma irin nawa fahimta, tawa fahimta. To, jama'a an kama inyamura na ba da naman 'yan adam wanda kuka zubar da 'ya'yanku ana sacewa. Ku je ku nemi yaran nan masu abin nan za su nuna muku gurin da aka sauka. Ina wa'azi na zauna ba na neman labari. Sai kan nema to naki sai na nema. Yawwa. To suna girki a Abuja suna sayarwa wanda ya yarda da su.
Kai.
An yarda mu rasa gurin da za mu je mu ci abinci sai ga wanda ya ce bai yarda da Allah ba.
Babu.
An yarda mu je cin abinci wajen wanda Wato zai iya zagin manzon Allah? A kan me? Akwai wata babban ƙasa suka zauna, Turawa suka ƙwace musu girki kam. Ka duba Balarabe iya girki a gurinsa, sai da aka zo aka ɗauko wani Bayahude da bodilan, sai aka ce ga cafeteria, kowa zai ci abinci a zuwa ba shi lamba ƙaras. Yawa, stand here, you here, you here. A'a, wai menene? Wai da su da 'ya'yansu da matansu, wai duk a cafeteria za su ci abinci. Sati bai huɗu ba da suka wuce, sai injin ɗin gasa kaza yana kewayawa da girka shinkafa, sai karkarkarkar, sai kakare, sai ga mutum 120,000 a layi suna jira injin ya tashi a ba su abinci. Ba kun ce ku hatta abinci ma ba za ku yi ba? Yanzu ɗan China ya min dambu? To wallahi na ci dambu jiya na rama. Yanzu na ci ɗan China ya zo ya min dambun rama ko ya mun kwaɗan rama.
Ba zan yarda ba.
Yanzu su ne za su tuka mana tuwo? Za su mana burabusko? Za su kirba mana fura? Wallahi in kai wasa sai ka daina cin abincin ku. A nan wayansu suka zo suka buɗe munafikin hotel. Muka zo masallacin nan muka ce wayansu na zuwa na cin mushi a can. Kamar shekara 20 an yi haka.
An yi mana.
Muka dinga yaƙi da ku. Suka zo suka daddatse bakin hanya, suka ga riƙaƙƙiyar Inyamura wai tana wa Hausawa ƙosai. Da Bahaushe da Inyamurwa ya ƙago ƙosai?
Bahaushe.
Da Bahaushe da Bayan Rabewa ya ƙago ƙuli-ƙuli?
Bahaushe.
Ran da Bahaushe ya ce shi ba zai noma gyaɗa ba, ba zai kuli-kuli ba, Inyamur zai mar.
Wai.
Sai dai ya koma cin kulikulin fulawa.
Kwarai kuwa.
Kun zauna an ƙwace muku abinci, wai ku ne wai kun gaji. Ya samu kuɗi ayya yanzu baya zuwa garin su ma daga Abuja, tunda aka zaɓe shi sai zaɓe na gaba zai canja sababbin kuɗi ya kai musu. Na yi rubutu, ƙungiyar Izala ta yi rubutu, jama'ar mu da yawa mun yi rubutu, mun ce a gyare-gyaren kundin tsarin mulki, mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba mu yadda a yi polis ɗin jiha ba. Mu Izala. Amma wasu gwamnatocin ba, gwamnati da gaji sai gwamna ya dinga ce shi an masa polis ɗin jiha. To yanzu ni na yana ce ban yarda da polis ɗin jiha ba. Ko fa?
Ba mu yarda ba.
To za ka faɗi gaskiya. To akwai wani tsohon gwamnan jihar Benue, sunansa Sasman Gabriel, ko ban yi faɗa daidai ba? Yawa. Daily Trust ta shekaran jiya, sai ya zo yana gaya wa 'yan majalisa, ya ce ban yadda a yi police ɗin state ba. Ya ce bari ba ku misali da kai na ji shi.
Yawwa.
Ya ce lokacin da yana gwamna, ya ce inda za an bar a Najeriya a ce constitution ya yarda shi Sasman Gabriel a ce shi zai naɗa wa jiharsa kwamishinan 'yan sanda da kansa, ya ce wallahi ba wanda ya isa ya tsaya da shi zaɓe, sai ya sa a kama shi. Ya ce to in ya kama shi, yanzu ina magana na tsaya, na tsaya? Ya ce kan ku yarda da police ɗin state. Sai na ce to za ka faɗi gaskiya. Ni yanzu kaga ya shigo cikin masu goyon bayana. Ni ban yarda da police ɗin state ba, mu 'yan Izala ba mu yarda da police ɗin state ba. Sasman ma menene Gabriel ma bai yarda ba. In je shi ina nan a jarida da kaina na karanta ta shekaran jiya, Daily Trust, shafi 4. To Allah ya ganar da mutanenmu na Filato, Allah ya ganar da gwamnoninmu na Kano da Sokoto da sauransu. Kakkuce a yi police ɗin state. Amma abin da ya sa In ka ga mutum lami lafiya, wallahi bai san hatsarin ciwo ba.
Ƙwarai.
Amma wanda ya kwana bai bacci ba jiya, shi ya san hatsarin ciwo. Haka ne?
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Wallahi ba dan Allah ya taimake mu ba, jan ne ya naɗa kwamishinan 'yan sanda na Filato ba, da Lalong son da ya tsaya, wallahi da sun kulle shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuna jin jan zai bashi?
Ina zai bashi ba.
To mai bashi ba zai ci zaɓen? Za mu iya samun daman goyon bayansa?
Babu.
To me yasa gwamnati kun yi ce wai waya ba ku police din state? Dan kana kan gwamna?
Bai hangen gaba.
Ba za ka hango gaba ba, wata ran ai ba kai ne gwamnan ba. To a ɗauki ƙarfinmu gaba ɗaya ba gwamnonin jihohi su yi Rambo, ai state menene ya ake kira Rambo ake ce musu ko state menene? Eh? Police na state hatsari ne a Najeriya. In kuka baiwa gwamnoni su za su naɗa kwamishinan 'yan sanda, to ba zaɓe.
Kwai.
Ba zaɓe.
Gaskiya babu.
Masu suka ba su yarda da zaɓen ƙananan hukumomi ba, sun ce manya na sa baki. Wai suka ce ba a gaskiya, in ji masu sukansu. To kai fa Alhaji Sani na sai na yi nazari. Ba mu yarda da state police ba. Mu Izala. Gwamnan Benue na dama bai yarda ba. Hujjarsa kuma gaskiya ta fahimtu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ta fahimtu ba ba?
Ta fahimtu. Ta fahimtu.
To sai wani na ce, ya aka yi duk manya-manyan gwamnonin nan duk sun yi shiru? Ya ce a'a. To sai na gane shi mai sukan gwamnonin ne, ni ko ba na sukan su. Ya na ce, to kai mai ra'ayinka? To a ra'ayinsa sai ya ce akwai wani kuɗi ne za a baiwa polis mai yawa. Ya ce to suna so biyo ta hannunsu. Wai a zatansa wai sai su gutsire sai su ba da kaɗan. Shi yasa suna ganin kashi da rana suke takawa da ƙafa. In ji shi ba.
Allah.
To shi ina sukan gwamnoni, amma ni ba na sukan su. Amma shi ya faɗi haka. Ni ko za ni yi nazari. Wallahi ba dan kuɗin corona ba, da wa'yansu gwamnonin ba su kulle mu ba.
Gaskiya.
Wanda kuɗin corona bai yi tasiri a jikinsa sosai ba, gwamnan Filato ya cuce mu a sallah? To, in mun tashi addu'a wace iri za mu ma?
Mai kyau.
Da ra'ayin Buhari ne a kulle mu? To mun tashi addu'a wace iri za mu masa?
Allah ya saka mar.
To Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari. Gwamnan jihar Filato, Allah ya saka goyi baya na kar a yi state police. Ko ba zan iya gaya mar ba. Shugaban ƙasa Buhari, gwanarka su Kabiru Gaya sun kada ita. To amma ni ina goyon bayan Kabiru Gaya.
Allahu Akbar.
Dan ba kullum za mu tafi da Buhari ba ai. Yawwa. Wannan matar sun ƙi yadda su sa ta dan 'yar jam'iyyar gwamnati ce, in ji su Kabiru Gaya. Dan Allah, da a sa 'yar jam'iyyar gwamnati da a sa wanda ba ɗan siyasa ba, wanne ya fi zaton lafiya?
Wanda ba ɗan siyasa ba.
To ni na goyi su Kabiru Gaya, Allah ya sa su gane sharrin corona.
Amin.
A nan na goyi bayan Kabiru Gaya. Allah ya sa ya gane sharrin corona, ya zo mu tafi tare.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.